Shi yasa aka ce duk lokacin da ka tsinci kanka a wani matsayi na mulki, so wannan sauka akan mulkin ba ƙaramin barazana yake zama ba. Duk lokacin da ka tsinci kanka akan wata kujera, sai ana cewa sauka daga kujerar nan yana zama wa mutum ciwon kai, sai mutum yana ganin shi bari yayi komai ma kawai don ya riƙe wannan damar tasa na ci gaba da zama akan wannan kujerar. Kun ga wannan sarautar da Real Madrid take da ita, sarakunan yankin Turan nan, ba ƙaramin babban ƙalubale ne a wajensu ba. Shi yasa riƙe jagorancin Real Madrid sai wanda yake cikakken ɗan siyasar ƙwallon ƙafa irin Baba Perez. Saboda idan kai ba cikakken ɗan siyasar ƙwallon ƙafa bane ba, to ba za ka iya riƙe jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Iya damuwa da ciwon kai na cinikayya ma sun ishe ka. Wannan ƙungiyar ta Real Madrid ƙungiya ce wadda dama an gina ta akan Galacticos. Ƙungiya ce wadda aka gina ta akan a tara zaratan 'yan wasa regardless of shekarunsu, wani wai ƙasarsu ko wane ne, a'a. Shi yasa za a zo lokacin da aka ga tawagar Real Madrid 'yan wasan Spain ba su da yawa. Duk foreigners ne. Sai ka ga an zo national level, idan za a yi wasa, kaga 'yan Madrid babu wani wanda za su ce za su yi wa kara. Idan ma akwai 'yan wasan su, ba su biyu ko uku ba, kuma su ma 'yan benci ne a national level a Spain. Saboda team ɗin team ne wanda aka gina shi based on Galacticos. So ba zai taɓa yiwuwa a ce wai duka za a zo wani ƙarnin da duka waɗanda suka iya bal manyan 'yan wasa na duniya a Spain suke ba, a'a. Sai dai ana samun lokutan da national team yana samun mafi kyawun yanayi wanda yake alaƙanta sa da ƙasa mafi kyau, kamar irin yanzu a ce Faransa, Spain, Portugal, haka da Argentina somehow. So amma wannan project ɗin na Real Madrid ya ma wuce project ɗin Apollo 16. Wannan sabon salon da Real Madrid ɗin ta ɗauko ya ma wuce lissafin Apollo 16. Is obvious, a buɗe yake. Yanzu 'yan wasan da suke a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna fama da rashin ɗaukar kofi. Idan aka ce kofi kuma, general domestic kofuna da kuma European kofuna. Da haka a nan project ɗin Real Madrid yanzu ba wai kawai su lashe kofin zakarin nahiyar Turai ba ne. Ya ma za a yi su ci gaba da yin jagoranci a ƙasar cin kofin La Liga? Ya za a yi wasu 'yan wasan su samu damar ɗaga manyan kofuna? Ta yanda kalaman da suke yi na cikin shekara 2 suna iya saka gama da club level ya tabbata cewa sun ci gaba da yin wannan abin. Ta yanda sarautar su ta kasancewa jagororin yankin Turai ta tabbata sun ci gaba da yin wannan jagorancin. Idan an zo lissafin kuɗin shiga, Real Madrid na ɗaya. Idan an zo lissafin mafi darajar ƙungiya, Real Madrid na ɗaya. Ko official ranking, Real Madrid na ɗaya. UEFA ranking, Real Madrid na ɗaya. FIFA ranking, Real Madrid na ɗaya. Ga su nan, ga su nan. To idan har Real Madrid ta fara rasa irin waɗannan damammakin, dole ta tashi ta miƙe tsaye, ta shiga kasuwa, ta ɗauko duk wanda ta gani. Dole irin gurbin da ya daɗe ma yana damun mutane a zuciya aka gyara a Real Madrid, sai an gyara shi. Saboda me? Saboda ana ganin za a rasa wannan image ɗin. An gina tafiyar Real Madrid yanzu akan Galacticos, inda ya kasance suna bujiro mata da hanyar samun kuɗi. Ba a taɓa samun ƙungiyar da ta samu kuɗin shiga kimanin euro biliyan 1 ba sai Real Madrid. Da ta zo ma wata shekara sai suka linka ya zama biliyan 1 da miliyan 500. An zo ana lissafi yanzu Bayern Munich ita ce a mataki na ɗaya, an sako da Real Madrid UEFA ranking. Ana lissafin mafi darajar ƙungiya, Real Madrid tana tangal-tangal. Lissafin sai da riguna, Real Madrid tangal-tangal. Lissafin ƙungiya mafi tasiri da daraja na squad na 'yan wasa na players ɗinka a team, Real Madrid tana tangal-tangal. So wannan image ɗin shi Real Madrid suke jin tsoron su rasa. Wannan nasarar da ta sa kowane ɗan wasa idan aka miƙa masa tayi a Real Madrid yake ansa, shi suke jin tsoron kada su rasa. Kowa yana son ya je Real Madrid, kowa yana son ya je babban ƙungiya. Why? Saboda cimma mafarki. Why? Saboda kana ganin ka je wani maleji da ya kamata a ce ka je na ƙwallon ƙafa. Ku duba wannan Cucurellan fa. Kwanakin baya fa shine ya ta wasu maganganu wanda suke alakanta sa da Atletico Madrid ko kuma wasu mabambantan ƙungiyoyin. Ba ma da alaka da Real Madrid. Amma suna zuwa suka miƙa mata tayi, ya ce yes. Ku duba Bernardo Silva fa da Barcelona. Amma Real Madrid suna miƙa masa tayi, ya ce yes. Ku duba ku yadda aka gama cinikin Dumfries, release clause ɗinsa euro miliyan 20 kafin ka ce me an kammala. Saboda kowa yana son ya je babban babban mataki, kowa yana so ya tsinci kansa a wani babban mataki. And then Real Madrid, duk wani ɗan wasa da ya san cewa yana da tasiri a Real Madrid ko zai iya bada gudunmawa, sai ya shiga wannan lokacin. Saboda mai sabon project aka ɗauko. Project a ƙwallon ƙafa yana bambanta, yana iya zuwa da kowane irin salo, ya danganta da wace ƙungiya ce. Project ɗin Chelsea shine a gina matasa. Project ɗin Barcelona shine a gina kyakkyawar tawaga ko da da haɗin 'yan La Masia ne. Project ɗin Real Madrid shine mu ɗauko Galacticos ko da shekararsa 40, in dai zai iya bamu abin da yake so.
Kowace ƙungiya tana da irin nata project. Amma wannan sabon salon da Real Madrid ta ɗauko kuma yanzu, duk wannan abin da ake ciki, akwai siyayyar da Real Madrid ba su ba, wanda kamar compulsory ne idan an buɗe kasuwar cinikayya, maybe after World Cup da su yi shi. Shi yasa da na ga Real Madrid an yi batu wai sun fita daga lissafin Rodri, na yi bayani na ce abu biyu nake kalla: ko dan Real Madrid sun fasa siyan ɗan wasa Rodri, sun fita daga sabgasa bayan samun Bernardo Silva, suna ganin sun samu wani ɗan wasan tsakiyar da zai iya taimakawa wajen riƙe ƙwallo, ko kuma Real Madrid tana so ta ɗauki hankalin Rodri daga sabunta kwantiraginsa da Manchester City, ta yadda su ma zai zo musu free transfer a 2027, ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fasa siyan sa kamar yadda na faɗa, yanzu tana so ta mai da hankalinta akan ɗan wasa Enzo Fernandez, duba da cewa Chelsea ba su zo UEFA Champions League ba. Enzo yana son barin Chelsea. Bayan Enzo yana son barin Chelsea, sannan ya ce sai after World Cup zai yi decision na makomarsa. Sannan gashi nan dai abubuwa da yawa da suka haɗa su da Real Madrid. Amma definitely, definitely akwai wani ɗan wasan wanda Real Madrid kuma yanzu shine za ta kawo gaba. Inda nawa ta kashe zuwa yanzu? Adadin kuɗin da Barcelona ta kashe wajen kawo Anthony Gordon, shi Real Madrid ta kashe euro miliyan 80. Cucurella 55, za a cika biyar. Dumfries 20. Dan kaɗa nawa? 60 ga 20, 80. A wa'annan 'yan wasan, sauran guda biyun kuma free transfer ne. So wannan shine sabon salon shi Baba Perez da ya ɗauko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan kuma daman ba ma wai abin mamaki bane ba. An zo gaɓar da Real Madrid dole sai sun shiga kasuwar cinikayya ne. Idan wasu suna ganin kamar Real Madrid wai suna ta siyan 'yan baya, Mourinho yana cewa su 'yan baya. Za su yi siyayya ne, kuma bayan tana ɗaya daga cikin matsalar Real Madrid. Baya tana ɗaya daga cikin manyan matsalar Real Madrid a shekarun da suka gabata. Tun lokacin da Ancelotti yana nan. Tun lokacin da Ancelotti yana nan, baya tana ɗaya daga cikin matsalar Real Madrid. Saboda a zo a saka ga Aurelien Tchouameni, wai shi aka sa defensive midfield. Okay, I'm sorry, a center back. Yana defensive midfield, an ɗauke shi an sa shi a center back. 'Yan baya sun tafi ciwo. Rudiger out of season, Militao out of season, Mendy injury, Carvajal injury. Sai a zo a saka ga duk sai 'yan yaku bayi. To amma a wannan lokacin suna ƙara gyara baya, and then kuma akwai transfer ta midfield wanda ni nake ji akwai transfer ta midfield wanda Real Madrid za su yi, especially akan ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.